Yanzu haka dai wasu rahotanni da ke fitowa sun bayyana cewa wasu fursunoni uku sun tsere daga gidan gyaran hali da tarbiyya na Ijebu Ode da ke a can jihar Ogun. Tuni dai hukumomin gidan yarin suka bayyana cewa an shiga farautar fursunonin da suka tsere. Tserewar fursunonin ko fasa gidajen yari ba sabon abu bane dai a Najeriya. Tuni dai hukumomin gidan yarin suka tabbatar da tserewar fursunonin guda uku. Bayanin hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kula da gidajen gyaran hali reshen jihar Ogun, wato Victor Oyeleke, ya fitar. Kakakin ya ce fursunonin sun tsere ne a ranar Asabar da tsakar dare ta hanyar tsallaka katanga. A cewar sanarwar, tuni aka shiga farautar fursunonin. Hukumomi sun ce suna da bayanansu da kuma iyalansu, suna kuma aiki da sauran hukumomi domin dai dawo da su cikin gaggawa. Kazalika sanarwar ta ce ɗaya daga cikin fursunonin da suka tsere yana zaman gidan yari ne kan hukuncin fashi da makami da aka yanke masa. Ɗayan kuma an ɗaure shi ne a gidan yari kan aikata kisan kai. Mutum na uku kuma yana zaman gidan yari kan aikata cin zarafin lalata. Masana kuma na bayyana damuwa dangane da yadda ake ci gaba da samun karuwar fasa gidajen yari ko kuma tserewar fursunoni. Wato dai hakan suna bayyana cewa yana tattare da matsalar da za ta iya zama cewa wato dai irin rikon sakainar kashi ne da ake yi wa gidajen yarin, wato zargi a halin rashin tsaro da dukkan sassan ƙasar nan ke fuskanta. To Allah ya kyauta.